أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 20 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, muna nan da a cikin Suratul Munafiqin, aya ta 5, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai wanda turo audio da ɗan kwana biyu ma na manta, yana so a fassara masa wata aya a cikin Suratul Nisa'i ko ta 19 ne, inda Allah Tabaraka wa ta'ala, mai tambayan shine Saqibu Musa Umar, yana ce a fassara masa ya ayyuhal ladina amanu la tarisun nisa, take ko la tarisun nisa karha la yahillu lakum ko me farkon ta?
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Sai ya ce a gaban.
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن شيئا إلا أن
An ya'tina bi fahishatin.
إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Zai ya ce.
وعاشروهن بالمعروف. وإن كرهتموهن شيئا
In karihtumuhunna fa asa an
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
wa yaj'al Allahu khairan To Allah yana faɗa a wannan aya, wannan aya ta sauko a birnin Makka a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Al'adun mutanen wannan ƙasa a lokacin, akwai abin da Alƙur'ani ya samu, wani ya tabbatar da shi, wani ya rusa shi. ‘Yan uwa musulmi, abin da su Larabawan suke kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo. To daga cikin abin da aka samu suke yi, akwai wanda in mutum babansa yana da mata da yawa, kamar wanda ba musulmi ba suna yin mata da dama. Har a nan ƙasar tamu ai mara Alhaji Usmanu haka ne ko? Ƙabilu kamar abokan wasan mu Tibi ɗin nan, sai mutum ya tara mata 50, ya kai ta gona kawai ta aiki. Eh, to kaga al'adance irin wannan, kaga da jahiliya ana yin wannan. To musulunci ya same su, idan mutum babansa yana da mata, to idan baban ya mutu, to uwarsa kawai zai cire, sai ya gaji sauran. Idan ya ga waɗanda yake buƙata, shi kenan sai ta kwanciya da su. Kaga wannan jahiliya ne. To da Allah ya zo ya kawo wannan musulunci, shi kenan suka yi imani, wasu suna gani suna yin wannan abubuwan. To Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum, bai halatta gare ku, an tarisun nisaa, ku gaji matan aba'ikum, uwayenku, karhan dole. Idan sun mutu, to shikenan, wanda kuka ga tunda sun haifa muku ƴan uwa, sai ku riƙe su da mu'amala, ku ci da su, ku taimaka musu. Amma ba wai ku gaje su karhan dole ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala ta'buluhunna, kar ku cicciye su, ku riƙe su, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna shay'an, don ku tafiyar da wani abu daga cikin abin da ubanninku suka yi wahala suka auro su, ko ku ce sai kun sun biya ku duk abin da babanku ya kashe sannan su tafi, ko dai ku musu riko mai kama da wannan. Allah ya ce to ya hana, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Litazabu ba'd ma ataytum illa an yakhafa ko illa an yati na fashatin mubayyana.
إلا أن يأتينا.
Sai dai in suna ƙarƙashin ku, kuna kula da su a matsayin matan iyayenku, kuma kuka ga suna zuwa da alfasha bayyananna, wannan ba za ku yadda ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, irin waɗannan mata ku yi mu'amala da su, ku riƙe su a yadda shari'a ta tsara, kuna kyautata wanda ta gaji, ku riƙa taimaka musu da abinci tunda abubuwa sun yi nisa. Allah yake horon a yi zauna da su a hali mafi kyau, a agaza musu, a taimaka musu. Wanda take da hali za ta tafi, ta isa ba ta wuce aure ba, ku bata ta je ta yi aure. Haka Qur'ani ya zo ya hana su irin wannan al'adu da aka samu suna yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato tadawu ba'da ma ataytumuhunna illa an yatina fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna, idan kun ki aiki da su da mu'amala da su da taimaka musu ga ba kwa son su, ba za ku samu wani abu a wajen su ba. Ba sa an takarahu shay'an, kusa yake ku ki wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera, alhali Allah zai sanya alheri mai yawa a cikin wannan abu. Wannan aya abun da take nuni, tashi na biyu abun da take nuni, sannan in ku kuma kuna da matanku naku na kanku wanda kuka auro, kuma kuka ga matan nan ba kwa son su, to kar ku riƙe su ku hana su tafiya. Idan kun san mace ba kwa son ta, kar ku riƙe ta don ganin abun da kuka kashe ko tunanin ku matsa mata sai ta biya ku sannan tukun ta fanshi kanta tafi, to kar ku yaka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka kuma an hana ku riƙe mata in ba kwa son su, amma ba hana wa in arastu mustibdala zawjin makana zawjin ko idan kuna nufin ku canza bigiran wata mata a bigiran mata, don yana yiwa ka ji ka gaji da mace ba ka son ta, maimakon ka zauna ka cuce ta, sallame ta ko za ta samu daidai da ita, to sai ku canza, sai ku kawo wata wanda kuka ga ta muku. Allah ya yarda ku yi canji, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ataytum ihdahunna qintaran, amma kafin ku auro su kun ba su dukiya mai yawa. To tunda ku ne kuka ji ba kwa son su kuma za ku yi canji, to saboda haka kar ku karɓi komai a wajen su, sai ku sallame su da abin da kuka kashe musu duk su tafi da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace menene?
أتأخذونه بهتانا.
Ata'khudunahu, yanzu don kun ji kun gaji da mace ba kwa son ta, kuma sai ku ce sai ta biya ku. Ata'khudunahu, za ku ƙwace wani abu a wajenta, buhutanan, don kiran ƙarya, wa ithman, da neman zunubi, mubina, a fili. Yace gaban wa kaifa ta'khudunahu, yaya za ku ji kun gaji da mace ba kwa son ta, ku sallame ta tafi kawai, kuma ku ce sai kun karɓi wani abu.
وكيف تأخذ
Wa qad awda ba'dukum ila ba'din, gashi shashin ku sun kwanta zuwa ga shashi. Ka tuna fa za ku shiga ɗaki ku kwanta da ita, duk abin da kake so ka yi da ita, kuma wannan abun ya gudana, kuma yanzu don ka je ka gaji da ita ka ce sai ka ƙwace kayan ka, Allah ce kar ka yi haka. Wannan ayan kuma tana tafiya da wannan abu guda biyu in Allah Tabaraka wa ta'ala. Gaban ya ce wa akhadna minkum mithaqan galiza.
وأخذنا منكم.
To ai wajen kwatan abun da ka sallami ka bata shi, ai ka tuna mana, ai sun riƙe muku alƙawari mai kauri. Yanzu inda za ta je sanda ka tuɓe mata da za ta je ta yi bayanin ka a gaba, ba za ka auru ba. Eh, ta ji kana neman bazawara ko budurwa, ta rama ta ce wannan azaza ne da shi ni ya saka. Kana ga za a yi da kai? Allah ce to ku tuna irin wannan alƙawara da yake, kun ga tsarecin su, sun ga naku, kowa ya ga irin ɗan uwansa, ba da alƙawari mai kauri ya cika. To in za ku sake to kun ji kun gaji, to kar ku ɓace komi, ku kyautata musu ma ana rabuwa da godiya. Wannan aya tana tafiya da wannan bangarori guda biyu. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. To suratul munafiqina, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana wa idza qila lahum, tana magana munafiqai ne da suke hasada da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan an ce da su ta'alau, ku taho, ku zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yastaghfir lakum rasulullahi, manzon Allah ya daga hannu ya nema muku gafara a wajen Allah. Lawwaw ru'usahum, sai su karkatar da kansu, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. To manzon Allah ma ba su yadda da shi ba balle addu'ansa. Mutum ne baka yadda da shi ba kwata-kwata, aka ce ka zo ya nema maka albarka, haka sai kai wani kallon kallo kawai. To sai su ji haka ne kai ba su yadda da annabi ba, ko an ce annabi ya nema musu gafara. Lawwaw ru'usahum, sai su ta karkatar da kawunansu. Wa ra'aitahum, zaka gansu yasudduna, suna kange mutane an sabilillahi, a hanyar Allah, suna hana mutane zuwa wajen annabi. Wa hum yastakbiruna, suna masu girman kai. Annabi Muhammadu ba kowa ne a wajen su ba. Yace mana
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم.
Ya ce mana
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce irin waɗannan munafukai, ya Rasulullahi, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a wajensu. Ka ɗaga hannunka mai daraja, ka buɗe bakinka mai daraja, astaghfir lahum, ka nema musu gafaran, am lam tastaghfir lahum, ko ma baka nema musu gafara ba, Allah ce duk ɗaya ne a wajensu a wajensa. Ko ka nema musu gafara, Allah ce lan yaghfir Allahu lahum, wa'annan munafikai Allah ba zai gafarta musu ba. Ka a Tauba ma akwai inda ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan, annabi da zaka daga hannunka mai daraja, bakinka mai albarka, ka nema musu gafara sau 70, wa'annan munafikai, Allah ce lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu. Kaga tsakaninsu da Allah kan ya ɓaci, ya lalace a sakamakon kin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shiryar da alƙawman mutane, alfasiqina, fasiqai, munafiqai irin waɗannan. Sai ya ce mana
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Ya ce mana Yaya za su shirya da Allah? Yaya Allah zai yarda da su? Humul ladina, su ne fa waɗanda, yaquluna, suke ce ma junansu, la tunfiqu, kar ku ciyar, kar ku taimakawa, ala man inda rasulillahi, akan duk wanda ya yi imani a wajen manzon Allah nan Muhammadu, kar ku taimaka musu har yunwa ta dame su, damuwa ta dame su, hatta yan fabbu, har su waɗe daga gabansa. Malam, ka ji keta wajen munafukai. Allah ya ce ayya, su wayannan munafukai da suke ganin ba za su taimaka wa fakirai waɗanda suke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su sani ba ne, walillahi khaza'inus samawati wal ardi, taskokin arzikin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne ba. Abinda suke gadaran ba za su taimaka wa mutanen manzon Allah ba, rana ɗaya sai a cire mutum daga ciki ya tafi ya bar shi, ko a tuɗe abin shi a bar shi zalla. ‘Yan uwa musulmi, sai Allah yake ce ba su san taskokin sammai na arziki da na ƙasa gaba ɗaya na Allah ba. Walakin nan munafiqina, sai dai munafikai irin waɗannan, la yafqahuna qawlan, ba su fahimtar zancen Allah balle su ya ta dusu shirye da shi. Yace mana
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Yahudawan Madina kenan.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yaquluna, suna faɗa idan sun fita sun keɓe su ya su Yahudawa irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salula, inji maluma, shugaban munafikai da jama'a sada shine sarkin Makka inji malamai, kar ka tambaye ni aya. Da manzon Allah ya zo garin sa ya kuɓe, kaga wannan duk iya hasaran da iya sai yayo manzon Allah. To idan sun fita daji su ya su suna cewa junansu la in raja'ana, lalle in mun komo, ilal Madinati, zuwa cikin birnin Madinata, la yukhrijanna al-a'azzu min hal azalla, daga yanzu waɗanda suke masu ɗaukaka, masu girma, masu mulki a da, in sun je za su fidda al'azalla, ƙasƙantattu, baƙin haure da suka zo daga Makka, min ha, daga wannan birnin Madina. Kaji abin da suke cewa idan sun zo za su kori mutanen Annabi sallallahu su ne ƙasƙantattu ‘yan hijira. Allah ya ce Annabi su sani ba ne, walillahi al'izzatu, girma da buwaya da ɗaukaka gaba ɗaya ta Allah ne, wali rasulihi, girma da buwaya na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, bu girma da buwaya walil mu'mini, na mu'minai ne gaba ɗaya. Sai da Allah ya ɗaukaka Annabi Muhammadu a kansu, Allah ya ɗaukaka munafiki a kansu, suka kaskanta inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walakinnal munafiqina, sai dai munafiqai masu irin wannan ɗaukar mataki, la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka. Sai ya ce mana
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Ya ce mana
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Anfiqu, anfiqu, infaqi, infaqi, ayi ƙoƙari a ciyar, ayi ƙoƙari a ciyar, ayi ƙoƙari a ciyar, domin sikeli yayi nauyi, rayuwa ta kyau, ƙarshe yayi kyau. A ciyar, a ciyar, ayi infaqi, kada ayi rowa.
Gaskiya ne.
Allah ya ce wa anfiqu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada dukiyanku ya shagaltar da ku, son da kuke wa dukiyarku hatta kange ku, ta hana ku taimakawa gajiyayyu, ku taimakawa addinin musulunci. Don Allah kar ku yi haka. Wala auladukum, kada ƴaƴanku su shagaltar da ku, ganin in kun mutu za ku bar musu tarin dukiya ya hana ku ciyar. Ƴan uwa musulmi, da Allah ko sulusi a yi, ƴaƴan su tsira da kashi biyu cikin uku, kai ka tsira da ɗaya. Shi kaɗai ne ribanka, ƴan uwa musulmi. To wayannan abubuwa guda biyu Allah ke gargaɗin mumune masu imani, kar ku yadda su shagaltar da ku, dukiyan son ta har ya hana ku ciyar. ‘Ya'yanku don tunanin za ku bar musu dukiya mai yawa ya hana ku ku ciyar, in kun ciyar mai za ku bar musu, har ya hana ku an zikirillahi, an fi'il khairati lillahi tabaraka wa ta'ala. Shine zikirillahi a nan, ya hana ku ayyukan alkhairi domin Allah madaukakin sarki. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka, inji Allah tabaraka wa ta'ala, ya mutu bai irin wannan abun ba, fa ulaika, to wa'ancan humul khasiruna, su ne masu hasara in kiyama ta tsaya. Domin hasara kan babu irin hasara irin ta lahira, saboda ita in an yi hasara har abada ba a ɗoruwa, amma hasarar duniya akan ɗoru, ‘yan uwa musulmi. Don haka a taimaka a infaki, a yi infaki. Akwai gajiyayyu kusa da kai, akwai marasa shi kusa da kai, a riƙa yi ko ɗan kunun nan, a riƙa yi a bokiti roba ana ɗan watsawa da bayin Allah suna sha. Akwai wanda shi bai da shi. Ƙwarai da gaske, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari sai an daure, a yi ƙoƙari sai an daure, ‘yan uwa musulmi. Allah ya mana muwafaka. Ya ce mana:
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na Allah tabaraka wa ta'ala ce wa anfiqu, ku faciyar, wa anfiqu, ku faciyar, wa anfiqu, ku faciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi. Nan ba gori ba ne, ba shi azurtan ba ne. To ku yi ƙoƙari ku ciyar min qabli, tin gabani an ya atiya ahadakumul maut, mutuwa ta zo ta cakki ɗayan ku. Idan mutuwa ta zo ta kama ɗayan ku, ƙarya ta ƙare. Ba maganan ciyarwa, ba maganan sallah, ba maganan tuba, babu maganan aikin alkhairi a lokacin ba a so. To shine yake ce mana a yi ƙoƙari a ciyar kafin mutuwa ta zo ta riski ɗayanku. Da ta riske shi ya ga lalle ba zai tashi ba, mutuwa ta zo, fa ya ƙula, zai riƙa cewa rabbi, ya Ubangiji na, laula mi zai hana akhartani, ka jinkirta mini, kar ka karɓi raina, ka ɗan jinkirta mini ila ajalin, zuwa ga wani lokaci ƙaribin, koda kusa kusa nan. Idan ka jinkirta mini, fa asaddaqa, wato ya sa masadi ƙarfi, ya sa madalun ƙarfi, wato sigatul mubalagati, iya ƙarfi, ya ce zai iya ɗaukar dukiyar ma kafin ɗan lokacin da aka bashi ya bayar gaba ɗaya. Shine sigatul mubalaga. Wannan yana buri inda za a jinkirta masa, to an bashi lokacin na kwana 3, to kafin kwana 3 da kaɗan in an samu duk zai ciyar da ita. Shine ma'ana ya ce fa asaddaqa, zan iya ɗaukar dukiyar nan Allah in ba da ita, wa akun, kuma in kasance mina salihina, daga cikin mutanen ƙwarai masu bin abun da kace ya Allah. To kaga idan mutuwa ta zo, wannan abun ba zai yi amfani ba. Sai ya ce mana:
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Ya ce mana:
والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce ina kwana ya ƙare, lokaci yayi. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah baya jinkirtawa wata rai ya dakatar da mutuwanta, idza jaa ajaluha, idan ajalinta ya zo. Magana ta ƙare, inji Allah tabaraka, shikenan an gama. Kuma ire-iren wannan, idan fa mutum bai yin ba, in yana da shi, ana ta da shi zallan kiyama a gaba, da ya tashi abin da zai tuna kenan, kai bai yi ba, da ya tashi a filin kiyama abin da zai tuna kenan.
Dan ya ce a jinkirta masa, ya ɗauki alƙawari zai ba da. Allah ya ce a lokaci ya riga yayi. Ana tada kiyama kuma abin da zai tuna kenan. In kila ya je a duniya shi mai arziki ne, haka ne ko ba haka ba? To yanzu da ya tashi ba, yanzu da ya tashi ba, yanzu da tashi ba, babu. Sau da yawa za a samu masu arziki a duniya, a lahira matalauta. Kuma talaucin lahira nan wallahi tallahi baya doruwa. Idan mutum ya shige shi, ya shige shi har abada. Abinda duk ya roƙi mutum ya ƙi yi ɗin nan, ba abinda zai amfana masa kuma. Kuma yana tashi abinda zai tuna kenan. Ana tsaye da kiyama abinda zai tuna kenan. Babu magana, ta ƙare. Allah ya riga ya rufe. Yan uwa musulmi, wallahu Allah khabirun, Allah mai yawan sani ne, mai ba da labari ne mai mata amalun da abinda kuke aikatawa ya kun yan uwa musulmi, kuna ciyarwan ko ba kwa ciyarwa masu hali. Yace mana:
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Yace:
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Suratul Jumu'a munafiqin ta kare. Abinda muka fassara da kuskure a cikin ta, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai a cikin ta, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lana ya babu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga Suratul Taghabuni, sura wanda ta yi maganan tagabuni, don a cikin ta akwai yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ita zalika yawmut tagabun. Tagabunu ranan jin haushi, tagabunu ranan cizon yatsa, tagabunu ranan ɗan da na sani. Wannan shine algabunu. Saboda algabunu, idan an tada mutane sai an nuna wa duk wanda yake mutum, dama Allah ya yi halittansa ya tana da wuta da aljanna. To kowane mutum ɓangare biyu nan yana da lahiya, amma wanda ya yi asaran nasa sai Allah ya nuna masa, ya ce kaga ni'ima, kaga aljanna, kaga ‘yan matan aljanna, kaga da kayi da naka ne. Sai Allah ya ɗauka sai ya ƙara wa muminai. Wannan mutum ya ji haushi ko ba ji haushi ba? Zai nadama ko ba zai nadama ba? Zai cizon yatsa ko ba zai cizon yatsa ba? Shine yawmut tagabun, ranar da za a fusa ta wasu a ba su haushi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Dukkan halittu waɗanda suke cikin sammai ana gaya muku, minas sahabati wash shamsi wan nujumi wal qamari wa sa'iril makhluqati kal mala'ikati. Duk dai halittun da suke sama, Allah ya ce yana faɗa wa mutane yusabbihu lillahi, suna yi tasbihi ma Allah, suna yi masa sallah, suna masa tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu, babu wani abu face ya tasbihi ga Allah. Walakin la tafqahuna tasbihu, amma ku ba ku san irin tasbihin da suke mini ba. Amma Allah ya ce kullum qad alima salatahu, shi Allah ya san yadda suke masa sallah, ya san yadda suke masa tasbihi. Wa ma fil ardi, dukkan halittu da suke cikin ƙarƙashin ƙasa, minad dawabi kal ashjari wal bihari wal nabati, da dukkan abin da Allah ya halitta a bayan ƙasa su ma yusabbihu lillahi. Allah yana ce suna masa ibada, suna masa sallah, suna masa tasbihi. Yo kai don baka yi wa me kada bi Allah? Ina kai ƙoƙari ka shiga ayi da kai. Kuma lahul mulku da'im, Allah shine mai dawwammamin mulki. Ana faɗa muku kullum ba taɓa bikin rantsar da shi ba, ko ran da ya samu mulki, ko ran da zai ritaya, ko ran da zai, a'a, haka aka same shi, haka za a bar shi.
Gaskiya ne.
Walahul hamd, kuma yabo ya tabbata ga Allah gaba ɗaya. Shine mai kona gidanka, ka ce alhamdulillah. Shine mai kashe iyayenka, ka ce alhamdulillah. Kana mawadaci ya mai da kai matalauci, a ce yaya, ka ce alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Yan uwa musulmi, sannan in an tada kiyama, alhamidu, duk wani wanda ya bi Allah sai Allah ya yabe shi, ya gode masa ranar kiyama. Shine kalmar alhamidu. Yace wa huwa ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, abinda muka sani da ma wanda ba mu sani ba. Kadirun, Allah shine da iko da shi. Allah kai kana da abu, kana da ko da kai da kai din gaba ɗaya da nakan, Allah shine malikan mulki. Ko ya cire kai ya bar abu, ko ya cire abun ya barka, ko ku yi mutuwan kaskon ma aje a haka. Yace mana:
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Ya ce mana
والله بما تعملون بصير.
Huwa allazi, shi Allah dai bai wannan magana, khalaqakum, shi ya halicce wannan, babu musu, babu jayayya. Faminkum, daga cikin ku a cikin halitta, kafirun, akwai ɓangaren da ya kafirce. Wa minkum, daga cikin ku, mu'minu, akwai ɓangaren da ya yi imani. Shikenan duniya ta ƙare. Wallahu Allah bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, basirun, Allah yana kallo, imma khairan wa imma sharran. Yace mana
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم.
Yace mana
وإليه المصير.
Khalaqa samawati, shine kuma ya halicci sammai, wal arda, da ƙasa, bil haqqi, don gaskiya, ay li tadbiqil haqqi alal ardi wal adli, don a tabbatar da gaskiya a bayan ƙasa da adalci. Kowa zai yi abu yayi adalci a bayan ƙasa ko menene, don haka Allah ya sama da ƙasa. Wa sawwarakum, Allah ya halitta ku, ya daidaita ku, ay fil arhami ummahatikum, a cikin mahaifiyar iyayen. Fa ahsana suwarakum, ya kuma kyautata suran, wanda a halittun duniya ba a yi halitta irin ku ɗan adam. Kana tafiya a miƙe, kana kallon gaba, kana waige yadda ka san irin motar nan mai juyawa, ta inda kake so ka juya, kai komi, ga hannunka ka sunkuya ka ɗauka ka tsallake abu. Malam, Allah ya daidaita suran ku yadda ya ga dama. Allah ya ce wa ilaihil masir, da in daɗawa kuma nan ƙarshe zuwa ga Allah makoma take, za a tattara a gaban Allah. Sai ya ce mana
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Ya'lamu, Allah shi ke sane da ma fi samawati, duk abin da yake koyi a cikin sammai, ba abin da zai yake koya masa. Wal ardi, Allah shi ke sane da duk abin da yake ƙarƙashin ƙasa da na samanta, ba abin da yake koyi mata. Wa ya'lamu ma tusirruna, Allah yana sanin gab abin da kuke yi a asirce, Allah ya san shi. Wa ma tu'linuna, da duk abin da kuke bayyanawa a fili, Allah yana sane da shi. Imma khairan wa imma sharran, ko dai alherin ko dai sharri. Wallahu Allah.
والله عليم بذات الصدور.
Wallahu Allah alimu, masani ne bi zati suduri, ga abin da ke ƙunshi a cikin kirazan dukkan mutane. Sai ya ce mana
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Ya ce mana Alam ya'tikum, irin wannan wa'azi da Qur'ani yake muku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, kuna bujurewa, an ce ku yi a'a, ana ta fama da ku. Yace alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablikum, wai shin labarin waɗanda suke gabanin ku kafirai, yadda Allah yayi da su, an hallaka Adawa, an hallaka Samudawa, an hallaka mutanen Lutu, an hallaka mutanen Ibrahim, an hallaka Fir'auna, an hallaka mutanen Nuhu. Alam ya'tikum, bai zo muku ba ne? To idan ya zo muku, to me na tawaye? Tunda dai ya zo muku min qablu, kafin ku ku zo, su waɗancan da aka lissafa, ku je ku binciki tarihin Qur'ani, fa zaqu wa bala amri, sun ɗanɗani azaban al'amarin su. An turo musu annabawan sun ƙi kamar yadda kuka ƙi, an halakar da su da azaba. Kuma idan kiyama ta tsaya, walahum azabun, suna da azaba alimun mai raɗaɗi in kiyama ta yi. Yace mana
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Yace mana Imana. Allah ya ce zalikal azab, wancan azaba da aka lissafa an musu, inji Allah, ba da banza ba, inji mata. Bi annahu, yanda sha'ani yake, kanat ta'atihim rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da hujjoji mabayyana daga Allah, ayi a bari, halal haram. Faqalu, sai suka ce a basharu misluna kenan, mutane irinmu su ne za su zo ya haduna na suna shiryar da mu addini? Wato suna son mala'iku kenan. Mutane irinmu za su zo suna shiryar da mu. Allah ya ce a take fakafaru, wannan abu ya ɗauke su, suka kafuce, suka ce ba za su ki ba. Wata wallau, suka juya baya, suna juya baya, Allah ya ce wa tagana, Allah sai ya wadata da su. Yace bai son ibadan nasu, bai son komai nasu, bai son su. Ya wada ya zai murmushe su gaba ɗaya, halaka su, inji Allah. Wallahu Allah gani, Allah shine mawadaci. Yanzu tsarin addini nan da ya mana, Allah bai amfanuwa da shi ko da kankani. Da sa mizani, Allah sa albarka a cikin nema.
Allah bai amfana da shi ko da kankani. Duk abin da aka ɗora mana na ibada, na menene, duka gaba ɗaya sakamakon kanmu zai dawo. Allah bai bukatan aljanna, bai tsoron wuta. Bayinsa ne duka, ya tanada domin mu ne ɗan kwa musulmi. Allah mawadaci ne, hamidu, wanda ya cancanci ya ko kuma ko ana so ko kuma ba a so.
Wanda suka ce annabi ba mutum ba ne kamar kowa sun gaskata wannan aya.
A sun gaskata wannan aya. Ai Allah ya ce wa annabi, kul inna ma ana basharun mithlukum. Babu shakka annabi Muhammad mutum ne irin ku, bambancin ku annama yuha ilayya, shi an masa wahayi, an zaɓe shi. Na'am. Za'ama alladhina
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Yace mana
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم.
Yace mana
وذلك على الله يسير.
Za'ama alladhina kafaru, wa'anda suka kafurta sun raya Allah yubu atuwa ba za a tashe su ba ba'dal mauti, bayan mutuwa. Ai duk abin da suka yi a duniya sun sha, an je sun zama ƙasa, magana ta an wuce matsalar. Kul, annabi ka ce musu bala, ba haka ba ne, ku hattara. Wa rabbi, da girman ubangiji na, inji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, la tubu'atunna ba'dal maut, lalle sai an tashe ku bayan mutuwa. Ba ma nan za ta tsaya ba, summa bayan an tada ku, latunabba'unna, sai an karanta muku labari bima amiltum, duk abin da kuka aikata a duniya. Wa zalika yau Allah ya murmushe ku a ƙasa, ya tada ku sabuwar halitta, ya kuma ba ku labarin abin da kuka aikata kaf daga balaga har mutuwa. Alallahi, a wajen Allah ya sai abu ne mai sauƙi, domin duk kowa mai tafiya yana tafiya da marubutansa, me wahala? Sai ya ce mana
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Kawai. Ya ce mana
والله بما تعملون خبير.
Fa'aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa nurin ladhi anzalna, da hasken nan da muka saukar. Shine me kenan? A imani ya cika. Abu ukun nan kai amfani da su kaje kiyama, aljanna zaka shiga, Allah ya maka alƙawari, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, imma khairan wa imma sharran, ko na sharri ko na alheri ne, khabirun, Allah zai karanta muku labarin sa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Imana tura ta zo kan binta.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Ya ce mana Na'am.
ذلك الفوز العظيم.
Yauma, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gargade su wannan yini. Yauma zarfu zamani, maf'ulun fihi mansubun li fi'lin mahdhufin taqdiruhu wa dhakkirhum ya rasulullah. Annabi Muhammadu, tun ba su mutu ba, ka gargade su da wannan rana, ranar da ya jama'ukum, Allah zai taro. Wa hadha al-yawm ya jama'ul awwalina wal akhirin. Shi yasa aka ce ranar taro. Za ta taro mutanen farko tun annabi Adamu, daga nan ta dangana da jinjirin ƙarshe wanda daga shi Allah bai sake wata halitta ba. Mala aka ga taro yayi taro. Li yawmil jam'i, ga ranan gamo, ranan taro. A duniya ba taɓa yin taro irinsa ba. Zalika, ai zalika al-yawm ke. Wannan rana kuwa yawmut tagabun, wannan ranan jin haushi, wannan ranan kamun gane, ranan da za a fusata wasu, a ba su haushi, su yi ɗan dana su ne kuma babu dawowa duniya. Malakan irin wannan rana, a nuna musu nima, a nuna musu komi, a ce da kun yi yanzu ku ne a ciki, amma sai ce kuwai ga yanzu ga azaban wutan jahannama ita ce taku. Dole su tafi su bar wannan abun, inji Allah. Wannan rana ba ta kyau. Wa man yu'min billahi, duk wanda ke imani da Allah, shi fa abun da ya samu Allah, abun da ya rasa Allah, addininsa Allah, sai abun da Allah ya ce, halal ɗinsa Allah, haramun ɗinsa Allah.
Gaskiya ne.
Wa ya'mal salihan, ya tafi ta ayyuka masu kyawu, masu nagarta. Allah ya ce jawabin na wancan man ɗin ismu sharɗin ne ta jizu fi ilaini, yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai yafe masa dukkan zunubansa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To da an yafe zunubai, dama mai zunubi ai bai shiga aljanna. To yanzu ba su. Wa yudkhilhu jannati, to sai Allah ya shigar da shi aljanna bayan an yafe su. Tajri min tahtiha al-anharu, Aljannan da ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, kuma khalidina fiha, suna madawwama a cikinta. Don su ɗebe shakka, Allah ya ce abadan, wata bata da iyaka, har abada ba huta. Da an shiga wannan daɗi, magana ta kai. Zalika, ai a ce tun daga nan duniyan ma Allah ya baka dama kayi wannan din. Zalika, a ce kuma an tada kiyama ka samu shiga wannan ni'ima. Allah ne da kansa ya ba da shaida, ya ce wannan alfawzu shine rabo al'azim wanda yake mai girma. Allah ka taimaka mana. Sai ya ce
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Ya ce mana Wallazina kafaru, kishiyoyin waɗancan ki wancan fa sun tafi aljanna, wa kazzabu, bayan sun kafota, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina. A duk duniya mun ce muku ba wanda ya fi Allah ya ji jin haushi kamar wanda ya ƙaryata masa ayoyinsa. Ne kware ko ba ka ƙaryata mala ai ba da ula'ika, irin taron waɗancan, ashabun nari, yake kawai su ne ɗan wuta, su ma khalidina fiha, suna madawwama a cikinta. Su ma magana ta ƙare. Gidaje guda biyun nan duka darul khuludi ne, gidajen dawwama ne. Duk gidan da ka ji kafar mutum a ciki, a nan zai dawwama, immal jannata wa immal nara, imma gidan na wuta ne ko dai na aljanna. Duk dai kafan da ta shiga ɗaya cikin gidan nan, to a nan za ta dawwama, babu wuta. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce wa bi'sal masiru, tir da makoma ku a ce wutan jahannama za a koma, ba za a fita ba. Allah ya kare mu. Ya ce mana
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Mana.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه.
Ya ce
والله بكل شيء عليم.
Ma asaba, babu abin da zai samu ɗan adam, min musibatin, na wata musiba, na dukiya ne, na hasara ne, na mutuwa ne, na tauye, duk dai musiba da kuka son ta shiga halin kaka na kayi ne, to ba ta sauka kan ɗan adam illa bi idinillahi, sai da izinin Allah. Sai in Allah ya ba ta dama ta sauka ta farma wannan ɗan adam. Wa man yu'min billahi, wanda duk yake imani da Allah akan irin wannan tauhidi, a ya hade qalbahu, Allah zai shirya masa zuciyarsa, zai dora shi akan seti, zai hana shi ci da kansa, zai hana shi abubuwan da ba su kamata ba, ya dora shi akan hanya daidai. Dan uwa musulmi, wallahu Allah bi kulli shay'in, game da dukkan komi. Idan Allah ya ce dukkan komi, mu din wanda muka sani da wanda mu sani ba, to alimu shi Allah yana sane da shi. Sai ya ce mana
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ya ce mana
فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'ullah, ya komu ne ku yi wa Allah da'a kawai, ku yi masa biyayya. Mu yi gayya mu je mu noma masa gonarsa? Ni za mu masa? Babu da abin da za mu yi Allah mu yi biyayya, yana nan tafi. Wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Zai tafi yaƙi, yanzu mu ɗauki takobi mu ce manzon Allah mu je mu reka ka. Manzon Allah baya duniya, gashi kuma umurnin bai tsaya ba. Ashe alqur'ani za mu bi. Idan kun bi qur'ani, kun bi Allah. Idan kun bi alqur'ani, kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'anin na Allah, shi ko manzon Allah dan aika je kada ya kawo muku. Fa in tawallaitum, idan kuka juya baya, kuka ƙi wa Allah, kuka ƙi wa Allah biyayya, kuka ƙi wa manzon Allah biyayya, fa inna ma ala rasulina, to kawai abun da yake kan manzon mu albalagu, isarwa, almubinu, mabayyani, ya gama, ya bar mu da ku. Manzon Allah isarwan kawai ya ishe shi. Allah ya ce bani da zu annabi. Ya ce mana
الله لا إله إلا هو.
Na.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allahu Allah mai wannan magana da yake mana gargaɗi, la ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, kullum ana nanatawa. Babu mai ce a yi a bari a addini sai Allah. Babu mai halattawa sai Allah. Babu mai haramtawa sai Allah. Babu mai cewa a tsaya sai Allah. Babu mai cewa a tafi sai dai Allah. Al'amru wan nahyu kenan. Sai shi kadai, illa huwa, sai shi kadai. Wa ala Allah, bisa ga Allah ake so. Ala kulli hali falyatawakkalul mu'minuna, mu'mine su ci gaba da dogaro. Sai ya ce mana
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Imana. Ya ce mana
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, inna lalle haƙiƙa, inna lalle tabbas, min azwajikum matanku, wa auladikum da ƴaƴanku, aduwwan lakum maƙiyanku ne. Kai dare kenan. Maƙiyanku ne. To ta ina wannan irin magaya? Mutum ka je ka kashe sadaki, ka yi iya ƙoƙarinka, ruwa na dukanka, ka bar da dukiya da kyar da kyar. Eh, wani ma har Kano ya tafi. Alhaji ba. Eh? Malam ku duba ciku ciku fa malam. Abinda duk kaga ka mallaka kana son kawai ka ba wannan matar. Aje ayi abun arziki. Wani ma bawan Allah shi ke ɗaukar nauyin abun gaba ɗaya ya ce uban kar yayi. Ni ƙwarai da gaske. Ka duba irin ƙoƙarin nan malam. Amma sai Allah ya sai da ya sa inna a farkon magana ya ce wallahi maƙiyanku ne. Maƙiyanku ne. Inda za a fara ganewa, idan kana da dukiya ka auro mace, kana komawa tantaras, ita ba ta fara cewa ba za ta iya wannan biyar ba. Kayi kayi wala gudu za ta yi. Za ku kai ɗan lelinta ne, ganin abin ya ƙare. Kaga wannan ƙiyayya ta bayyana. Ƙiyayya ta bayyana. To sannan kuma ku tuna ƴan uwa musulmi, an haɗa da mata da ƴaƴa. Yaya Allah ka ce maƙiyanmu ne? Yaya aka yi haka? Gashi ne irin wahalar da muka yi mata. Kuma mu a fahimtar mu muna son su suna son mu. Amma yaya aka yi Allah ka ce maƙiyanmu sai da ka sa mana inna? To shi ma in kun bi hikimar Allah za ku gano ta. Inda za ka raɓe wata ranka samu kana hira ga sun tara maka da hankali. Ko akan kishiyoyi ko akan kaza. Zai wata ma za ka ji ta ce to yanzu in ya mutu, in ban da tsiyar ko kaɗai ne da dukiya ko? To kaga da in ka ji wannan hira baka san bata san kaji ba tsakaninka da Allah. Tana yi wa ƴaƴanta huɗu ba.
So take ka mutu.
Eh? Ku kwantar da hankali. Yanzu in ya mutu dai ku kaɗai ne da dukiyar nan. Kai ko kana raɓe kana ji. Dole in ka shigo ran nan, a ran da ka ji hirantar nan ne, a ɗakin ta kake. Alhaji Ashiru, ku ne manyan masu kuɗi ba. Idan ka shigo ka ji hirar kuma ita da ƴaƴanta ba shakka suna yi. To yanzu in ka zo shigo salamu alaikum zaka ce ko yaya zaka ce? Ko zaka ce, da zo wani hira, wata hira. Bala abin da zai fara.
‘Ya'yan mutum na da ilimi kawai shi kamar karatun gare
Eh? To, su kuma ƴaƴan, su ma da zaka samu sun keɓe suna hira, su ma da irin nasu. Kaga wannan tsoho. Mai gadi, an ce ana suna kiransu masu gadi. To, ire-iren wayannan Allah alimul gaibi wa shahadati. Ya san irin wayannan. Sau da yawa suna jira ai ku mutu su su gaje dukiya. Akai rigima take. Ya kuwa musulmi. To, daga nan kuma sai abin ya shiga zuciya, idan ma ba ku ji suna wannan hira ba, to kai Allah zai ɗanfara maka zuciyarka. Abinda dai kake fata da buri, a ce ka mutu ka bar wasu maƙudai. Bala ko wanda baya son wannan. To, burin wannan ɗin sai ya kange ka, kai ku ba za ka iya ajiye komai ba, haka za ka tafi lahira ka bar jakan a nan. Ya ƙwarai da gaske. A haka take ayi, ko ba a yi dama ma haka yake ayi. Kai kuma ka bar jakan a nan. Kuma da saninka idan ka tsaya a lahira baka da komai, baka da komai. Shi yasa ya ce to wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin. Abinda kuka tsakuran nan kuka gabatar dama domin kanku ne. Shi kaɗai ne tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wajen Allah. Abinda baka kai ba za ka same shi ne? Za ka same shi. To kaga kenan masu hali sai ku yi ƙoƙari. Misali, mu ɗauki kashi 10, mu kasa dukiyar kashi 10, to ko ushuri ku ajiye wa kanku a lahira.
Gaskiya ne.
Alabashi ƴaƴan da matan sai ku bar musu wannan. Eh, saboda inji Allah. Inji Allah. Saboda da ran da aka tuɗe ka daga dukiyar nan, ta daina maka amfani. Ba kai ba ita. Duk aikin alheri da suka yi, ko ɗigon lada ba za a rubuta maka. Adalcin Allah dai duk aikin sako da suka yi, ko ɗigon alaki ba za a rubuta maka ba. Kun yi balas.
Wannan kuma kun handing over da su. Amma fa abin da kake da shi, shi kaɗai kake da shi. Da za su gina masallacin duniyar nan, saboda dalili babu yanda za a kai ka da ita, shi yasa ba za ta maka amfani ba in ka mutu nasu ne. Da za ta amfana, za a ce a ibi ko kaza ko rabi a kai shi da shi. To babu hali. Yawa kuma kana ga masu su je kotu a raba musu kayan su, haƙƙin su ne. Zai ce wa alƙali, na zo a bani haƙƙina. Kuna ga ba haƙƙinsa ba ne? Haƙƙinsa ne. Inda ne ya gadar masa, in kun tafi to nasu ne. Na alafi.
Akwai lada to kuɗin da bari?
Na?
Akwai lada?
Ba su. Inda da lada da ka tafi da su. Allah ya ce wa wannan nikiratun tamatun bi ma'ana shay'un allazi tuqaddimunahu ila al-akhirati. Ma inna nikiratun tamatun bi, ya ce dan abun nan da kuka ɗauka kuka kai shi, tajiduhu inda la, shi kadai za ku samu aure Allah. Ai da lada da ka same su wajen Allah. Huwa wannan din da kuka gabatar huwa khairan, yafi wancan. Wa a'zama ajra, yafi wancan lada. Ba ku da lada a wajen wannan, inji Allah kwata kwata. Handing over ne. Handing over ne. Kamar mai mulki ya gama mulkinsa, an yi zaɓe an ci, ga tsofon shugaban ƙasa ga sabon shugaban ƙasa. Sai a zo a yi handing over, ya tuɓe komi ya danƙa ma wancan ya tafiyarsa.
Goma.
Ko ya zo gidan sai an ga dama ya shiga. Magana ta ƙare. Yau dama inda adawa wa zai bar sai ya shiga? Haka al'amarin yake, ‘yan uwa musulmi. Saboda haka a ƙoƙari ko a kashi 10 ka bar musu tara, kai ka je ka ajiye ɗaya. Ƙwarai da gaske, domin duk wanda ya tara yana da arziki a lahira. Kuma shi arziki a lahira ba wai a'a abun ne kurun za a maka. Ba wai za a bar ka kuɗin ne za ka je ka samu masu ƙarewa ko ka ci riba ko ka faɗi. Wani musaye ne wanda Allah zai maka wanda kai kan gaba ɗaya su ne ma har Allah yake ce musu walahum yahzanuna ala ma taraku wara'ahum fid dunya. Wanda ake cewa la khawfun alaihim ko babu tsoro a kansu inda suka tasa ba duk bala'in jahannama ba su da tsoro. Walahum yahzanuna, ko ba za su yi bakin ciki asaran abun da suka bari a baya ba, domin duk wanda ya asaran dukiyarsa akwai bakin ciki. Yace to su wa'annan ko bakin cikin wannan ba za su tuna shi ba, saboda an baddala musu khairan wa azama. Magana ta kare, sun ma bar wancan maganar, sun bar wancan magana. Kaman kogi ne kawai Sule ya fada a ciki, ina ruwanka da Sule? Allah ya ce a wuce wannan matsala ta ba musulmi. Allah Ubangiji ya agaje mu. Ina karatun mu? Eh?
إن من أزواجكم.
Inna min azwajikum, lalle matanku, wa auladikum da ƴaƴanku, aduwwan lakum, maqiyanku ne, fahazaruhum. Allah ce don Allah ku yi kaffa kaffa da su, ku sai da za ku su su amfana kuma ku amfana. Ko ba ai fasantin ba dai, to don Allah ayi ƙoƙari ku amfani junanku, don dama Allah ya riga ya mallaka musu. Kowane mai rai ya san dukiyarsa Allah ya mallaka wa ƴaƴansa bayan bayan. Allah ne ya hukunta wannan. Ku tafi ku bar musu kawai. To don haka kafin a bar musu din ayi ƙoƙari a samu dan abun da aka ajiye ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya taimaka mana.
إن تعفوا.
Wa in ta'afu, amma idan kuka yafe, ku masu gidan, kaji tana cewa ƴaƴanta da ya mutu dukiyar ku ne, amma sai kai kaman baka ji ba, shi ne ta'afu. Wa tasbahu, kuka kauda kai kaman baku ji ba. Wa tagafiru, kuka yafe ba ku yi ma fada akai ba. Kun san komai na Allah ne, ‘yan uwa musulmi. To fa inna Allah ya ce mi kuma Allah zai gafarta muku. Kar ku damu da wannan matsalar. Allah zai gafarta muku kuma zai ji tausayin ku, ‘yan uwa. Ai zamantakewa da ake kenan. Don haka ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba, kai abin da Allah ya dora maka na hidima kana musu, kuma na rubuta maka ladanka. Ai ka gama da su. Ya ce mana
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
imana Innama amwalukum, tabbas fa dukiyanku, wa auladukum da ƴaƴanku, fitnatu, takidi kenan. Wannan magana fa gaskiya ce tana nan. Wallahu Allah indahu, ai a wurin sa ne can lahira, ajarul lada yake azimin wanda yake mai girma. Ku yi ƙoƙari a neme shi. Yace mana
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Imana.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Saboda wannan gargaɗi da Allah ya mana ya kawo fawo ya ce saboda haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Fattaqu azaballahi, ku ji tsoron azaban Allah. Ku ji tsoron Allah gamuwa da shi mastata'atun. Ittiqali ɗin nan tsoron Allah nan ana magana ku ciyar abin da Allah ya ba ku, ji tsoron Allah ku ciyar abin da Allah ya ba ku mastata'atun gurgudun iyawa. Wasu ma'uku saurari fa wannan bayanai na Allah. Wa atiqu, ku yi biyayya ga wayannan ba abin da ya ce ku yi ku yi. Wa anfiqu masa ku ta ciyar wannan. Khairan lakum, khairan li anfusikum, shi yafi muku alkhairi, shi yafi alkhairi ga kawunan ku. Wa man yuqa shuha nafsihi, duk wanda ya daure ya tirje yayi wa kansa rowa, yayi rowan kansa, yana son abu yana ɗauka yana bayar, wannan sai an daure. Muna faɗa muku kuɗi kaman ka ɗauki wuƙa ne ka yanka a naman jikinka, haka zafin su yake, haka zafin su yake. Gashi dai za su amfane ka a lahira, amma wallahi ba za ka gani ba saboda zafin kuɗi. To duk wanda ya saba wa rowan ransa irin wannan, yayi wannan umarni da Allah ya faɗa masa, ga alƙawarin tsakaninsu da Allah. Fa ulaika, irin taron waɗannan, idan an je kiyaman inda ake tsoro, humul muflihuna, su ne ɗan aljanna. Yace mana
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم.
Yace mana
والله شكور حليم.
in sharadi in tuqridullah, in dai kuna rantawa Allah, yana nema kuna yi, yana nema kuna yi, qaraban rance hasanan mai kyawu, duk wanda zai ciyar, wanda zai bayar, ya bayar domin Allah. Jawabin wannan in yudha'ifu lakum, Allah ya ce yayi alƙawari zai ninninka muku in kiyama ta tsaya.
Gaskiya ne.
To miye matsalar? Bayan nan wa yaghfir lakum, a sakamakon wannan sadakan zai gafarta muku gaba ɗaya, domin ba a shiga aljanna ba tare da sai an gafara ba, mai laifi bai shiga ta. To Allah ya ce zai ninninka muku, ya wanke muku laifinku kaf, ku zama ba ku da laifi, sannan ya shigar da ku aljanna. Wallahu Allah shakur, ai Allah shine mai godiya ga bayinsa. Ba wai ya zo ya ce ashe ciyar wannan da na sa ku kun yi kai, ni Allah na gode muku, a qabidun alfa'iqun, mai karɓan ciyar wannan. Alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata wa ya'khudhu sadaqati. Wanda ba sa yi ba su san Allah shi ke karɓan tuba ba ne, kai ba su san Allah da kansa ne ke karɓan sadakokin ba. Ya ga suratul taubati kenan. To wallahu shakur, Allah shi ne mai karɓan ayyukan naku da kuka yi. Halimu wa mai jinkirin azaba ga wanda ya kunnin uwar shegu, yana nan yana jiransa ne, ko zai gyara ne, ko zai yi wannan abu, Allah yana ta haƙuri yana jiransa. Allah bai so ya burmushe mutane take a cikin laifi, sai ya ba su notice. Yana ta haƙuri da su, yana kuyi nan da su yi nan, kuyi nan da kuyi nan, yana ta haƙuri. Daga ciki za a riƙa samun waɗanda suke tuba suna gyarawa, ɗan uwa musulmi. Shine halimun kenan. Sai ya ce
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Alimul ghaibi shine masanin duk abin da yake ɓoye, wa shahadati masanin abin da yake bayyane, al-azizu mabuwayi, al-hakimu goni ga tsara dokokinsa. Tambayan ka Alhaji Ashiru Dadu da kake ce idan mutum ya bar dukiyan akwai lada, toilet da ka tona a gidanka duk kashin nan da aka zuba a ciki kana da lada in ka je lahira akan toilet ɗin nan? To haka kuɗi su ne. Kamar toilet ne da aka tona a cikin gida aka cika shi, to da su da kuɗin zuɗe ne a wajen mamacin, ba a wajen masu gado ba. Haka abun yake. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah kuma ya ba mu iko. Lokaci ya ko? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.